Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jama'a, sannunmu da dawowa ga wanga tashar Ɗan Makaranta. Karatunmu yau zai fara da wata tambaya da za mu yi magana a kai. Tambayar shine, kai wanda ga saurare wanga bidiyo, tambaya suna zuwa gare ka, kuma amsar kai za ka nemo amsa a cikinka kuma ka maida ka ba wa kanka amsa. Tambayar shine, a halin da kake ciki, ka yarda mutuwa ya tarar da kai kana ciwon ga hali? To, maganan dai zai danganci bayan amsar tambaya. In kuma eh, ka yarda, to alhamdulillah. Allah za mu yi, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara ƙarfafa tunaninka akan wannan hanya. Tunda in dai har ka yarda ka mutu cikin halin da kake ciki yanzu, to lallai to ka tabbata kana abin na ƙwarai, kana cin hanya mai, a kan hanya mai daidaiciya. Amma in kuma a'a, baka yarda ba, to ka yi sauri ka gyara. Tunda duk abin da baka so mutuwa ta tarar da kai kana yin shi, to kada ka yi shi. Duk aikin da baka so mutuwa ya tarar da kai kana yi ne, kada ka yi shi, domin ka samu tsira. Musulmi ya kamata a ce musulmi ya yi ƙoƙari ya dinga aikata ayyukan da za su taimake shi ya samu ya kusanci Allah subhanahu wa ta'ala a duk abin da yake yi, a cikin tayyarsa, maganarsa, mu'amalarsa da mutane da suke tare da su, mu'amalantar maƙwabta da iyalansa da 'ya'yansa da kowane mutumi da ya sani. A za a gane wanga musulmi ne a tufan jikin, a kayan sansa, komi da komi. Misali, mu samari da muke a zamani, za ka ga wani mutum ya ce maka si musulmi ne, in ya ce maka musulmi ne, sai ka ƙara diba. Har yanzu ma sun kai suna cewa musulmi wanda baya aikata ayyukan musulmai. Yanzu kamar wannan abu ne ya faru ne a yanzu, kamar a turancin mu na nan ana cewa musulman non pratiquant. Wannan babu shi cikin addinin musulunci. Kai musulmi ne ko kafiri, ka zama musulmi ko ka zama kafiri. Ina za ka ga musulmi, ɗan musulmi, sunansa Muhammad ko Ibrahim, amma in ka ga kayan jikinsa sai ka ce wani arne na can. Subhanallah. Wai ya saka maka wasu kaya da in ka gani kawai ka ga arne, ka ga bandi kenan. Allah subhanahu wa ta'ala ya shiryar da mu. Musulmi, duk inda an ka ɗan musulmi da an gane shi da tayya da sigarsa, za a gane wanga musulmi ne, mutumin ƙwarai ne. Islam, ana ganin Islam akan jikinsa. Amma yanzu mutane da dama suna da sunan musulunci, amma ba a ganin Islam akan jikinsu. Ya kasance wani zamani mai ruɗani. Kowa yana bin duniya. Son duniya ya duk ya maimaye zukatanmu. Son duniya ya maimaye zukatanmu. To a duk inda son duniya ya maimaye zukatanmu, to tunanin alakhira ko aikata ayyuka na ƙwarai don tsira a can alakhira zai gagare mu, ba za mu yi shi ba ma. To ya kamata a ce kowane baya wagga tambaya ya karanci kai ne, ya diba. Darasi ne na nasiha kamar yadda muka ce, amma gargaɗi ne gare mu daga gare ku. Abu ne da za a zamna a yi tunani a kai. Mutum ya kamata musulmi ko da yaushe ya yi tunani, kaka yake rayuwa, rayuwar da yake yi, haka ne Allah ya so, manzon Allah haka ya karanta suwa, haka ya kamata musulmi ya zama. Duk aikin da ya kamata yi, in ka je cikin al-Akhdari haka suke ce, la yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukma Allah fi. Bai halitta ga mu'min musulmi balighi ba ya aikata aiki face ya san hukuncin Allah akan wannan aiki. Yanzu mu da dama za mu shiga cikin mu'amaloli da dama wanda sun kasance ba mu san miye maganar Islam, miye Islam ya ce akai, miye addinin musulunci ya ce akai, miye manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya akai. Shi yasa riba ta yi yawa a zamaninmu. Ribar da ake ci ta yi yawa sosai. Bayan ko an kasance wanga zamani ana ta mu'amala da riba, to addu'o'i kuma ba su karɓuwa wajen Allah. Dalilin hadisin da manzon Allah ya faɗa, Abu Hurairah ya rawaito shi, ƙarshen hadisin. Mutumin nan da yake ya ba da labari, mutumin nan yana ta tahiya, yana tahiya, yana da ya hita gida ne, ƙoliya ne da shi, ƙoliya, ba shi da gashin kai ko guda.
Sai da ya yi tayya, ya yi tayya, har kai ne ya yi ƙura, har gashi ya fara fita. Ya yi sha wahala, sai ya ɗaga hannuwa na yana roƙon Allah, ya Rab, ya Rab, ya Rab, ya kai Ubangiji na, ya kai Ubangiji na. Manzo Allah ya ce, wa mat'amuhu haramun, abincinsa haram ne. Wa mashrabuhu haramun, abin shansa haramun ne. Wa malbasuhu haramun, abin kayan jikinsa ma, tuhan jikinsa ma haramun ne. Wa ghudhiya bil haram, har ya ƙoshi tab da haram. Manzo Allah ya ce, fa anna yustajabu la, ai kaifa yustajabu la? Kaka Allah zai amshi addu'ar wannan iri wannan mutumin? To a nan karatun da za mu ci wanga kisa da manzo Allah ya ba da ci wanga hadisi shine, mutum in kana so Allah subhanahu wataala ya karɓi addu'o'inka, ka dinga cin halal, ka ciyar da iyalanka halal. Yanzu aka mutane da dama su ci gaba da addu'a, addu'a ce an yi addu'a an gaji, amma babu abin da ya canja. Ba abin da ya canja. Ka diba cikin ka kai daga addu'an nan, ka diba kai kakana kake, ka diba ina matsalar take. Matsalar ba ta wajen Ubangiji Allah subhanahu wataala, astaghfirullah, amma matsalar dai tana a wajen ka kai bawa. Kai ne za ka zamna ka karanci halin da kake ciki, kaka ne kake rayuwa, miye gurgudun ƙoƙarinka wajen kasancewa ka taimaki addinin musulunci, wajen kasancewa ka yi duk abin da ka iya ka gani ka aikata abin da Allah ya umarce ka da shi da manzonsa. Kuma a ƙoƙarin da za ka yi a gani kai ka kula sosai wajen tarbiyyantar da 'ya'yanka tarbiyyar ta musulunci. Abubuwa dai da dama haka. Ƙoƙari dai mutum musulmi zai yi, na ƙara maimaita, musulmi ya kamata ce ya yi ƙoƙari duk abin da zai taimake shi ya kusanci Allah, kuma duk abin da zai taimake shi ya nisanci Allah, duk abin da zai kai shi ga nisan Allah wurin aikata zunubai kaza, ya kamata ya guje shi. Amma mu, kamar yadda na faɗi daga farko, zukatanmu son duniya ya maimaye, hankulanmu duka sun ruhe wajen tunanin alahira. Za ka gani mutane za su ta mutuwa, muna kai muna binnewa, amma ba ma jin komai cikin zukatanmu, sai dai cikin dangin mutuwa. Kuma su ma kwanaki ne kawai za a yi an mance da al'amari. Yayin ko a da in an ka samu rasuwa, in ka zo wurin rasuwa, ba ka ma gane waye dangin mamacin kuma waye ne ba. Tun mutane duka sun san inda wanga mutumin ya bi, mu ma za mu bi a nan. Kuma sun san mutuwar ga da an kai samu cikin gidan makwabtansu ne ko gidan garin da suke. Sun san wannan gargaɗi ne daga Allah zuwa gare su. Allah dai yana tunar da su, yana tunar da su cewa duk abin da za ka yi a duniyarka, akwai ranar da za ku kwantawa a nan a lulluɓe ku ci wanga tufafi farfaru wanda sun kasance ba su da ma ƙima. Ka shiga cikin kasuwa ka tambayi likafani nawa ake sai da mita guda na likafani ka gane, kuma ka kwatanta shi da tufafin da kake sawa, mita nawa kake saya da likafanin da kake sa. Allah dai ya samu dace, kuma Allah ya yaye muna kurakuranmu. To mu dinga mu kula, mu yi ƙoƙari wajen aikata alkhairi, wajen aikata abin da zai sa mu kusanci Allah subhanahu wa ta'ala, wajen abin da zai sa mu samu yarda Ubangiji duniya da lahira, a raye kuma mace. Tunda rayuwar ba a nan ga duniya ba ne, a lahira ne za ka gani su sosai. Tunda a can ne rayuwar da za a samu rayuwa har abadan, babu mutuwa, babu komai. Amma tambaya shine, rayuwar nan da za a yi babu tahiya, babu mutuwa, babu komai, abubuwan da dai ga samun duniya ba sa samu a can. A wani gida ne za ka rayu? Gidan wuta ne? Allah ya kiyaye mu, Allah ya tsare mu da wuta. Koko gidan aljanna ne? Allah ya sa mu shiga aljanna mu duk gaba ɗaya mu. To jama'a, gashi dai shine wanga darasi da muka taho da shi a yau, ya kasance mun gani yana da, mu dai a ganin mu yana da muhimmi, yana da amfani. Mun ka so mu raba shi tare da ku. Ku kuma bayan kun saurara bidiyon, kada ku mance ku yaɗa shi sauran jama'a su samu. Kuma muna neman addu'o'i a gare ku. Allah subhanahu wa ta'ala ya yaye muna zunuban mu duk gaba ɗaya. Allah ya samu kasance cikin bayinsa waɗanda ya yarda da su, wanda suke cikin tafarki na manzon Allah, kuma tafarkin da Allah subhanahu wa ta'ala ya yarda da shi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.